Akwai mala'iku da suke tsare ayyukan ɗan adam. To sai Allah ya ƙara mana wasu mala'iku, waɗannan minal murattabina ma'al khala'iqi, suna nan tare da ‘yan adam a koda yaushe. Yanda kake hawa titi, haka mala'ikun suke hawa titi. Kana hawa titi saboda zaka je neman wani abu, to su mala'ikun neman mai zikirin Allah suke yi. Waɗannan mala'iku suna neman mutumin da yake zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa ha'ula sayyara la wazifata lahum. Al-imam an-Nawawi ya ce waɗannan mala'iku da aka ce suna yawo ba su da wani aiki illa maqsuduhum hilaqu zikiri. Maqsudin su kawai shine ina ne aka samu ana zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan an samu wannan guri sai su zauna. Kaji bayanin abin da yake kasancewa tattare da su, gwargwadon abin da muka ji shine wanda manzon Allah ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su zauna a inda ake zikirin Allah, ya bayyana mana kariya da za su ba mu waɗanda ke wannan majalisi, saboda su ba da tsaro ga waɗanda ke wannan majalisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min qaumin ijtama'u, babu wasu mutanen da suka haɗu, yadhkuruna Allah, idan suna zikirin Allah, la yuriduna bidhalika illa wajhahu, babu abin da suke nufi face dacewa da fuskar Allah, illa nadahum munadin minas sama'i, face an samu wani mai kira yana kiransu daga sama. Menene wannan mai kiran zai faɗa? Zai ce, qumu maghfuran lakum, ku tashi an gafarta muku. Wato idan kun gama zikirin Allah, to tashin da za ku yi an gafarta muku. Kaga kalmar qumu, ku tashi, ya nuna cewar zama suka yi suna wannan zikiri na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai wannan mai sanarwa zai ce, qad buddilat sayyi'atukum hasanatin, an canza zunubinku gaba ɗaya sun koma lada. Kaga kenan duk sa'ilin da aka gama sallar farilla sai ka zauna kana zikirin Allah. Duk sa'ilin da aka gama sallar farilla sai jama'a suka zauna zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, to za a samu wani wanda zai yi kira daga sama. Haka manzon Allah ya faɗa. Wannan mai kiran zai ce, lokacin da kuka gama kuna tashi ne an gafarta muku, sannan duk yawan zunubinku Allah ya canza ya koma lada. Ba wai an gafarta muku kawai ba, idan ka saba ma Allah sau miliyan 1, to ba wai gafaran kaɗai ba, sai a mai da zunubi miliyan 1 ya koma lada miliyan 1. Da kaji an ce mala'iku suna neman majalisin zikiri, kar ka ɗauka mutanen suna haɗuwa ne suna zikiri a sauti ɗaya. A'a, kowa yana zikirinsa ne a tsarin da manzon Allah ya karantar. Ba wai haɗuwa suke suna zikirin a harshe guda ba. Kamar misali, suna hailala a harshe guda, suna hamdala a harshe guda. Wannan babu shi a zamanin manzon Allah. Har annabi ya bar duniya ba a taɓa yin haka ba, ba a san da shi ba.